الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أسعد النبيين وأشرف المرسلين، نبينا محمد وآله وصحبه والتابعين ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وسبحانك اللهم لا علم لنا إلا ما علمتنا إنك أنت العليم الحكيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. بايك السلام عليكم ورحمة الله. Godiya ta tabbata ga Allah mai kowa mai komai, wanda ya kaddara haɗuwar mu a wannan maraice na Juma'a, 3 ga watan Shawwal a shekara ta 1445 hijiran manzon Allah sallallahu alaihi wa alihi wa sallam daga Makka zuwa Madina, wanda ya daidai da 13 ga 12 ga watan huɗu a shekara ta 2024 miladiya, a wannan gari mai albarka na Misau cikin jihar Bauchi, Arewa maso gabashin Najeriya. Kamar yadda malamai suka gabace ni da wa'azi da faɗakarwa, Allah ya saka musu da alkhairi, mun haɗu ne don jaddada walima bayan wacce muka gabatar a ɗazu bayan sallar la'asar, don ta ɗaya daga cikin 'yan uwa masu albarka na wannan gari murnar samun kammala gini na mahalli da Allah Maɗaukakin sarki ya hore masa, wato Alhaji Aliyu Bello, da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya sanya albarka cikin wannan gida, ya sanya gida ne wanda zai fitar da zuri'a ɗayi ba, ya sanya gida ne wanda a sanadiyyarsa za a samu katafaren gida a aljanna maɗaukakiya. Ubangiji ya sanya albarka a cikin gidajen musulmi baki ɗaya. Waɗanda suke aiki na ginin muhalli, Allah ya hore ya ba da ikon idawa kuma ya sanya albarka. Waɗanda kuma ba su da shi, Allah ya mallaka musu, wanda kuma suke da shi, Allah ya taimaka musu wajen riƙawa. To kamar yadda an jijji wa'azuzzuka daga bakin malumma, kuma wa'azuzzukan sun tafi suna biye ma juna, suna ƙarfafar juna, musamman duba zuwa ga gagarumar ibadar da muka fito daga cikinta, ita ce ibada ta watan azumin Ramadan, wanda yana da kyau ƙwarai da gaske a ce an yi wa musulmi matashiya da faɗakarwa da hannunka mai sanda game da abin da ya kamata su kasance bayan shuɗewar watan Ramadan. Lallai watan Ramadana makaranta ce, kamar yadda kuma Malam Abdullahi ya ce kasuwa ce. Za ka ce kasuwa ce ta yadda kasuwa waje ne da ake zuwa don a nemi alkhairi kuma a samu riba. Kuma sau da dama al'amura na addini, Ubangiji Maɗaukakin Sarki yakan kwatanta su da kasuwanci don ya nuna mana ana yi ne don a samu riba. Kamar yadda Allah Maɗaukakin Sarki ya ce, inna Allah ashtara minal mu'minin.
إن الله اشترى من المؤمنين أنفسهم وأموالهم بأن لهم الجنة.
Innal ladhina yatluna kitaballah.
إن الذين يتلون كتاب الله وأقاموا الصلاة وأنفقوا مما رزقناهم سرا وعلانية سرا وعلانية يرجون تجارة لن تبور.
Ya ayyuhal ladhina amanu hal adullukum ala
يا أيها الذين آمنوا هل أدلكم على تجارة تنجيكم من عذاب أليم.
To a cikin waɗannan ayoyi guda uku da Alaramma ya karanto mana, duk za ku ga ayyuka ne na ibada, amma Allah ya kira su da suna kasuwanci, ko dai da lafazin ashira, ko kuma da lafazin albai, ko kuma da lafazin attijara. Ubangiji maɗaukakin sarki ya ce, Ya ayyuhal ladzina amanu hal adullukum ala tijaratin tunjikum min azabin alim. Ya ku waɗanda suka yi imani, shin kuna so in nuna muku wani kasuwanci da zai tsare ku daga azaba mai raɗaɗi? Kasuwanci ana nufin abin da za ka yi don ka samu riba, abin da za ka yi don ka guje wa asara. To haka Allah Maɗaukakin sarki ce innal ladhina yatluna kitaballah, lalle waɗanda suke karanta littafin Allah kuma suke biye masa da aiki. Domin kalmar yatlun ko dai ta zamo daga tala yatlu bi ma'ana qara'a ya qara'u, ko kuma ta zamo daga tala yatlu bi ma'ana tabi'a yatba'u, ko ya zama dukkanin biyun ake nufi. Domin shi dai Qur'ani kafin kai aiki da shi sai ka iya karanta shi. Mataki na farko na ka kai ga aiki da Alƙur'ani bayan imani da shi shine iya karanta shi. Shi yasa Allah Maɗaukakin sarki ya ce Annabi sallallahu alaihi wasallama ya gaya mana cikin umarnin da aka yi masa wa an atlu alquran utlu ma uhiya ilayka min alkitabi wa aqimis salah. An umarce ni da in karanta Qur'ani kuma in bi shi. Ka karanta abin da aka yi maka wahayi na littafi sannan ka tsai da sallah. To da haka Ubangiji subhanahu wataala ce lalle waɗanda suke karanta littafin Allah kuma suke bin sa da aiki, wa aqamus salata kuma suke tsai da sallah, yarjuna tijaratan lan tabura, su ne suke da sa ran samun kasuwancin da baya watsewa, babu asara a cikinsa. Kaga nan ma ibada ce Allah ya kira ta da suna kasuwanci. To haka ya ce inna Allah ashtara, lalle Allah ya siya minal mu'minina daga wajen mu'minai anfusahum rawukansu wa amwalahum da dukiyoyinsu bi anna lahumul janna, cewa zai musanya musu da aljanna, shine riba. Shi yasa can a ƙarshe sai ce fastabshiru bi bai'ikum allazi bay'atum bihi, albishirinku da kasuwancin da kuka kulla tsakaninku da Allah da shi babu asara. To da haka idan muka ce makaranta ce Ramadana mun yi daidai, domin waje ne na koyar ɗabi'u kyawawa, waje ne na yin ayyuka tuƙuru, waje ne na idan aka gama za a fita da sakamako, irin yadda dukkan wanda ya karatu a makaranta a ƙarshe zai fita da sakamako, ko mai kyau ko mara kyau, gwargwadon abin da ya yi. To sai mu tsaya mu kalli kawukanmu ya ƴan uwa. Kasuwancin nan da muka yi da Allah cikin watan Ramadana, shin riba muka samu ko asara? Ta wace alama za mu gane mun ci ribar, kuma ta wace alama za mu gane mun yi asara? Wannan karatu da muka yi a makarantar Ramadana, aka yi jarabawa muka gama, yanzu mun fita da certificate. Shin certificate ɗin nan ya yi kyau ko mun faɗi? Duk za mu iya gani. Shi yasa Sayyidina Umar, kamar da Imam Ahmad ya rawaito a cikin littafin Zuhudu, Umar dan Khattab Allah ya ƙara masa yadda yana cewa hasibu anfusakum qabla an tuhasabu, ku yi wa kanku hisabi kafin lokacin da za a zo a yi muku. Wazinu a'malakum qabla an tuzana halakum, ku rinka auna ayyukanku kan lokacin da za a zo a auna muku su. To sai mu dawo mu ga menene abin da malamai suka ce ake gane mutum ya yi riba a makarantar Ramadana ko ya faɗi, kasuwancinsa ya yi riba ne ko kuma ya yi asara. Malamai suna cewa yana daga cikin alamomin da ake gane mutum ya yi riba a watan Ramadan, kada ya fita yana mai jiji da kai, yana mai jin ya yi wani abu. A'a, ya fita yana mai tawalu'u ga Allah, kuma ba wai kamar yadda muke faɗa da Hausa girin girin ba ta yi mai, ba wai kayi ƙiyamun laili ba, kayi karatun Ƙur'ani, kayi kaza kayi kaza, madalla da wannan, amma tambayar shine an karɓa ko ba a karɓa ba. Malam Abdullahi ya kawo mana hadisi na uwar muminai Aisha, Allah ya ƙara mata yadda. Ta tambayi manzo Allah sallallahu alaihi wasallam game da waccan aya ta cikin suratul mu'minun. Ubangiji madaukin sarki ya ce wallazina yutuna ma ataw wa qulubuhum wajila annahum ila rabbihim raji'un ulaika yusari'una fil khairati wa hum laha sabiqun. Waɗanda suke yin aikin da aka sa su tuƙuru amma suna cikin tsoro. Amma yana daga cikin alamar da zaka gane mutum yayi asara ya taɓe, idan ya bauta wa Allah ya rinka jin kamar yayi wani abin a zo a gani, yana jin wani ya isa shi yanzu, shi yanzu ya ci dubu sai ceto. Wannan ba ɗabi'ar mutanen kirki ba ce. Mu kalli uban annabawa Ibrahimul Khalil.
Allah ne ya sa Annabi Ibrahim ya je ya gina masa ɗaki. Amma Ibrahim da ɗansa Ismail suna gina ɗakin, tsoron da suke kada Allah ya ce bai karɓa ba. Shi Allah idan ka bi shi kai masa abin da yake so, to kuma sai ka biyo da rarrashi da kamun ƙafa ya karɓa. To alamar ka samu tarbiyya, daman tarbiyya ake so ka samu. Ba za ka burge Allah da yawan sallah ba, waye kai? Ba za ka burge Allah da yawan azumi ba, me kake yi? Ba za ka burge Allah da dukkan wani abu da kake jin kana yi ba na ibada. Idan da wannan burgewar ce, to Allah ba kai zai yi ba, mala'iku zai yi. Domin su ne waɗanda aka yi su akan ɗabi'a ta kawai su bauta wa Allah, ba su san wani abu ba in ba bauta ba. To amma Allah Maɗaukakin sarki yana so ya tarbiyyantar da nau'i na ɗan adam, ya koya masa kyawawan ɗabi'u, ya koya masa makarimul akhlaq, ya koya masa kamala. To wannan shine yana daga cikin manya-manyan darussan da ya kamata mu kula. Ka duba kanka da kanka, shin ka fita da Ramadana ko daga watan Ramadana kana mai jin cewa kai kayi wani abin a zo a gani? Ko ka fita kana mai jin gazawarka da kasawarka cikin haƙƙin Allah Maɗaukakin sarki na cancantar da ya na abauta masa? Shin ka fita kana mai ƙanƙan da kai da neman Allah ya karɓa, ko ka fita kana mai jiji da kai da jin kayi wani abin a zo a gani? Da haka shi yasa Nana Aisha ta ce wannan ayar, ya ma'aikin Allah, wai da mazinata take, da mashaya giya take, da barayi take? Sai ce la yabnata Siddiq, a'a, ba da waɗannan ake ba, da masu sallah da masu azumi da masu kaza, amma tare da haka suna cikin tsoro da ɗarɗar, ko Allah ya karɓa ko ya ƙi karɓa. To shi yasa Allah a ƙarshe ce ula'ika yusari'una fil khairat. Irin waɗannan bayin su ne masu rigirgen aikin alkhairi da muke so, wanda Allah ya faɗe su irin annabawa da salihan bayi, innahum kanu yusari'una fil khairati.
إنهم كانوا يسارعون في الخيرات ويدعوننا رغبا ورهبا وكانوا لنا خاشعين.
Allah ya ce innahum, lallai su waɗannan annabawa da aka jero cikin suratul anbiya, tun daga walaqad ataina Ibrahima rushdahu min qabl wa kunna bihi alimin, ko kafin haka walaqad ataina Musa wa Haruna al-furqana wa diya'an wa dhikran lil muttaqin, har zuwa ƙarshe, sai Allah ya ce innahum kanu yusari'una fil khairat, dukan su rigirge suke wajen aikin alkhairi, wa yad'una na, kuma suna bauta mana, ragaban, da kwaɗayin lada, wa rahaban, da tsoron azaba, wa kanu lana khashiyin, kuma lalle masu tsoron mu ne wa'annan. Ashe kaga kenan ita bautar Allah alamar ta yi tasiri a jikin bil'adama ba shine ta sa masa jiji da kai da isa ba, shine ta sa masa tawaru'u, ta sa masa inkisari, karyewar zuciya a gaban zatin Ubangiji da raina kansa, jin bai isa ba, kuma gaskiyar ne bai isan ba ne. Domin Bahaushe yake me kudan bare romansa, wannan shine ɗan adam. To da haka wannan yana daga cikin abin da ya kamata mu auna kanmu da kanmu. Shi yasa Al-Hasan al-Basri, kamar da Imam al-Qurtubi ya kawo ƙarƙashin dai ita wannan aya cikin littafinsa na Jami'ul Ahkamil Qur'an, Hassan ya ce mun riski waɗansu mutane, yana nufin sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam, ya ce tsoron da suke yi idan sun yi aikin ɗa'a ya fi tsoron da kuke ji na idan kun yi zunubi. Ku kuna tsoron kar a azabtar da ku, su kuma suna tsoron kada aikin ɗa'ar da suka yi a ƙi karɓa musu. Yanzu kai idan ka je ka sha giya ko kai zina, ko mashayin giya ya sha giya ya zina, imani ya zo masa, imanin kuma na gaske ba ɗan jabi ba, yadda yake firgicewa ya tsorata ya ta kuka ya rinka ganin kamar Allah ba zai ji kansa ba, kamar ba zai yafe masa ba. To sahabbai in suka gama ayyukan ibada irin wannan tsoron suke. Hassan ya ce sun ma fi ku jin irin wannan tsoron su. Ga su dai ayyukan da'a suka gama, amma kuma sai kaga kamar daga sako suka fito saboda tsoron Allah da sanin girmansa. Da haka ya ƴan uwa mu shiga taitayin mu game da Allah. Allah ba abun wasa ba ne ba. Abu na biyu da ya kamata mu lura da kyau shine irin yadda magabata suka kasance suna bin azumin watan Ramadana da yawan addu'o'in Allah ya karɓa, Allah ya karɓa, Allah ya karɓa. Yanzu akwai wanda shi ko damuwa ya ko a karɓa ko ka a karɓa, ya miƙa ta, haka yake cewa an sallar farilla ya gaba ai mun miƙa. To in dai kana jin ka miƙa, ana da ikon kuma a ce an ƙi karɓa, to sai a ga waye asara. Kai kana jin za ka iya cewa ai mun miƙa, To Allah ya fi ka ‘yanci da cancantar shi kuma ya ce ba zan karɓa ba, wal iyazu billah. To kuma in hakan ta kasance, waye asara, waye kwana a ciki? Ɗan adam shi ya asara, shi ya kwana a ciki. Ubangiji baya asara, subhanahu wata'ala. Da haka magabata na ƙwarai suka raba shekara biyu ne. Wata 6 kafin Ramadana suna roƙon Allah, Allahumma ballighna Ramadan, Allah ka sa mu ga watan Ramadana. Wata 6 masu kewayowa kuma, Allahumma taqabbal minna Ramadan. In an gama Ramadanan da wata 6 kuma suna roƙo da magiyar Allah ka karɓa mana, Allah ka karɓa mana. Allah maɗaukakin sarki ya karɓa mana baki ɗaya. To sannan magabata suna cewa, kamar da Sheikh Muhammad Al-Amin Shanqiti yake faɗa a cikin littafin sa na Adwa'ul Bayan, ya ce yana daga cikin alamomin da suke nuna tawfiki na bawa da dacewarsa, duk lokacin da kai wani aikin da'a zaka iya ganewa Allah ya karɓa ko bai karɓa ba in ka tsaya a tsanake ka kalli kanka. Yace domin sau da dama Allah in ya karɓi aikin alherin bawa, to yana ƙara masa karsashi na ya sake yin wani, sannan yakan dawwamar da shi akan na bayan, ko da ba 100% ba, amma ba zai koma zero ba. Yanzu wani da Ramadana ya shigo, da marowaci ne amma ya kama kyauta, da baya sallan nafila amma yanzu ya dage, da baya samun jam'i amma yanzu ya dage yana ta yi, da ɗan kasuwa ne kila mai muguntar ɓoye kaya, ya ji wa'azi yanzu ya daina, da ga abubuwa nan da yawa miyagun halaye da muke yi, duk Ramadana ya zo ya tsaftace mu. Masallatan unguwa sai ka ɗauka sababbin mutane aka fito da su, duk ba sa unguwar. Na ga wani ya rubuta ya ce yan part time an kusa a koma ruwa, kuma yan part time ɗin ne. Duk mutumin da ya ɗauka cewa wai sai da Ramadana zai zo sallah, limamai a unguwa ba su san ka ba, ba a san fuskar ka ba, wai sai da Ramadana ya zo. Kuma abin mamaki, wai ranar da aka ce an ga watan Shawwal, gobe sallah, wai daga ranar masallatai suke ɗaɗewa. Wallahi wannan abu ne mai ban tsoro a cikin al'umma mu. Yana daga cikin alamar da kai tsaye in za ka ɗora wannan magana da malamai suka yi, alamar Allah bai karɓa ba. Ka gama ibada a gurguje kake ka gudu ka barta, wannan yana nuna asara. Ubangiji ya ce wala tartaddu ala adbarikum fatanqalibu khasirin, kar ku koma baya, alama ce ta kun yi asara, ayi gaba kuma ayi baya. Da haka ya ƴan uwa, yana daga cikin abin da za mu yi wa kanmu da kanmu hisabi da shi, ba ma sai an mana ba. Sallolin farillar da kake na Ramadana a jam'i, yanzu me ya hana ka ci gaba da yi? Amsa shine dama ba ta Allah kai ba, ta Ramadana kai, yayi ka bi, rurruma ka bi, biki kai dan kar a ce ba ka yi. To tunda ka gama ka tafi da abakka. Da haka yanzu kai ramadani ne ba rabbani ba, wanda malamai suka ce kun rabbaniyan wala takun ramadaniyan. Ka zama mai bautawa Allah ba mai bautawa watan Ramadana ba. In Allah kake bautawa, to shi Allah yana nan a Shawwal, yana nan a Zulqa'ada, yana nan a Zulhijja, yana nan a Muharram, yana nan a cikin dukkanin watanni baki ɗaya. Kuma bautar da ya ce a yi masa bai ware wani lokaci koma baya ba, cewa wa abudu rabbaka hatta ya atiyaka al-yaqin, kai ka bauta wa Allah har mutuwa ta riske ka. Tare da cewa malamai sun ce lallai ne watan Ramadana yana da wasu mumayyizat, yana da waɗansu khasiyat, yana da waɗansu darajoji da ba a samu sai a cikinsa. Ko ba komai shine watan Qur'ani, shine watan ɗaure aljanu, shine watan buɗe ƙofofin aljanna, shine watan rufe ƙofofin wuta, shine watan ‘yanta bayi a cikin kowane dare nasa tun daga farko har ƙarshe, shine watan Lailatul Qadari. To amma duk da haka ba ana nufin ka koma zero ba. Ya kamata kai wa kanka da kanka adalci. Ƙaddara cewa a watan Ramadana kullum kana samun sallolin farilla 5 a jam'i, to aƙalla idan Ramadana ya wuce ka rinƙa samun 3 kullum kullum. Amma ka koma baka samun ko ɗaya, a'a, to akwai matsala. Watan Ramadana tun da ya kama kullum kana zuwa wajen tafsiri ana jin karatu da kai, don zuciyarka ta gyaru, don ɗabi'unka su gyaru, don ka daɗa kusantar Allah, don ka daɗa sanin me ya kawo kama duniyar. To yanzu Ramadana ya wuce, daman ba tafsirin kullum, amma aƙalla a sati sau ɗaya baka da inda zaka je a gaya maka Allah, ka gyara imaninka, ka san addininka, akwai matsala. A watan Ramadana kullum za ka yi sadakar kunu da ƙosai, yanzu Ramadana ya wuce ba kunu da ƙosai na kullum, amma aƙalla a sati baka da wata sadaka da kake yi, To kaga an yi asara. Wannan shine wala takunu kallati naqad ghazlaha min ba'di quwwatin ankafa. Malaman tafsiri suka ce wata mahaukaciya ce aka yi a Makka, ita kullum da safe za ta samo kabarta, ta jiƙa, ta gyara, ta saƙa tabarma, amma kuma da yamma ta yi sai ta zo ta warware ta zubar a gari. To shine Allah yake wa mutanen Makka jan kunne da dukkan sauran al'umma, kar ku zama kamar waccan mahaukaciyar, ta sha wahala ta gina abinta kuma daga baya da kanta take rusa kayanta. Wannan bai yi kama da aikin masu hankali ba, ya fi kama da aikin marasa hankali. To da haka kada mu zamo marasa hankali, mu zamo masu hankali. Kullum rayuwa so ake ka rinka ci gaba, kar ka rinka baya, saboda ita rayuwar kullum tafiya take, kai ma tafiya kake. Shi ɗan adam lokaci ne, duk lokacin da lokaci ya motsa ɗan adam ma motsawa yake yi. Duk lokacin da lokacinka ya tafi, to wani sashin rayuwarka ce fa ya tafi. Duk lokacin da aka ce awa ɗaya ta wuce, to ma'ana ka daɗa matsar kabari yanzu da awa ɗaya. Duk lokacin da aka ce kwana ɗaya ya wuce, ma'ana ka daɗa matsar kabari da kwana ɗaya, wata ɗaya, shekara ɗaya. Dukkaninmu mu yi tunani kafin watan Ramadanan nan mun san waɗansu mutane tare da mu suke, lafiyarsu ƙalau, amma ba a gama Ramadanan da su ba, ba su taɓa kawo wa kansu za su mutu a wannan lokutan ba. Akwai mutanen da yanzu maganan nan da nake muku kayansu na sallah sun shiga rabon gado, magada za a rabawa. Su suka je suka auna, aka suka sai yaduddukan su, aka auna su a wajen teloli, har karɓar ɗinkin sun yi, amma mutuwa bata ƙyale su ba. To kuma baka da garantin cewa wannan lissafin a shekara mai zuwa baka cikin irinsu, ni ma bani da wannan tabbacin. To kaga ya kamata a ce lokacin da muka ga darasi daga wani, mu ɗauki wannan darasin a karan kanmu, mu yi ƙoƙari mu yi abin da inda wane yanzu yana nan da za ka ce da shi me za ka yi. Yanzu duk wani mamaci wanda ya mutu kila ana gobe sallah, wanda ya mutu a watan Ramadana, wanda ya mutu gab da watan Ramadana, da Allah zai ba shi dama ta awa ɗaya ya dawo duniya, za ka sha mamakin abin da zai. To Allah ba zai ba shi ba, wannan magana ta wuce. Yanzu ni da kai ake, yanzu ni da kai ake, wannan lissafin yanzu a kanmu yake. So da dai ya ƴan uwa, mu yi ƙoƙari mu ayyukan alkhairi kafin dama ta ƙure mana. Mu yi ƙoƙari mu gyara rayuwarmu domin muna riskar kabari ne, kuma muna tunkarar doguwar tafiya da take gabanmu zuwa ga riskar mahaliccinmu da kuma tarar da abubuwan da muka aikata a wannan rayuwa. Da fatan Allah Maɗaukakin sarki ya karɓa mana kyawawan ayyukanmu, Ubangiji maɗaukakin sarki kuma ya yafe mana kurakuranmu. Magabatanmu Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu da rahama, mu kuma da rayuwar ta yi saura a gare mu Allah Maɗaukakin sarki ya sa mu amfana da abin da ya rage mana. In tamu ta zo kuma Allah Maɗaukakin sarki ya ba mu ikon cikawa da imani. To wannan zai zama kamar dajiya ce na yi na abin da 'yan uwana ɗaliban ilimi malamai suka gabata. Abin da nake so in ɗora abu ɗaya ne kacal, shine ba wai zan ɗauki salo ba ne na faɗaɗawa. Suratul Asr sura ce wanda malamai sun yi saɓani, ƙila Makkiya wa ƙila madaniya, ko dai a Makka aka saukar da ita ko a Madina aka saukar da ita, wanda mun san wannan mabahasin a cikin ulumul Qur'an. Zance mafi inganci suratul Asr sura ce Makkiya. Suratul Asr ga ta gajeruwar sura, ayoyinta guda uku ne, amma dukkanin wani ilimin muka na addini da saƙo wanda Alƙur'ani yake kunshe da shi ta faɗa. Shi yasa Imamu Shafi'i yake cewa law ma anzalallahu ala khalqihi illa hadhihi sura lakafathum. Da Allah bai saukarwa da bayansa wata sura ba a Ƙur'ani 114 nan sai suratul Asr kaɗai, to ta ishe su. Me malamai suka fassara ta ishe su? Ba ana nufin da suratul Asr za ka yi sallah ba, a'a, ba ana nufin da suratul Asr za ka yi hajji ba, ba ana nufin da suratul Hajji za ka yi zakka ba, da suratul Hajji Asr za ka yi rabon gado ba, a'a, abin da ake nufi da Allah bai saukar da wata sura ba sai suratul Asr ta isa Allah ya hukunta bayi da ita. To sai mu kalli menene madmunin saƙon da suratul Asr take kunshe da shi. Gabanin haka Imamu Dabarani a cikin Mu'jamul Awsat ya kawo hadisin Abu Huzaifa. Abu Huzaifa ɗaya ne daga cikin sahabbai, yace saboda muhimmancin suratul Asri, sahabban Annabi in suka haɗu da juna ba sa rabuwa sai sun yi wa junansu tilawa ko taƙarar suratul Asri. Ita ce kalmar da suke wa junansu nasiha da wasiya da gargaɗi da ita.
A rabu saboda muhimmancinta. Saƙon da suratul asr take kunshe da shi shine nuna mana muhimmancin lokaci. Shine muhimmancin lokaci. Lokaci da a cikinsa ake komai. Lokaci a cikinsa ake komai. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya buɗe ta da wawul qasmi, ya ce wal asri.
بسم الله الرحمن الرحيم. والعصر، إن الإنسان لفي خسر، إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر.
Allah ya ce bayan Bismillahir rahmanir rahim wal asr, wawu wawul qasmi. Wawun nan tana daga cikin huruful qasmi, harufan da ake rantsuwa da su a larabci. A larabci akwai wasu harufa da in dai ka gansu to abin da suke nunawa shine rantsuwa. Akan kawo su ne don a taƙaice rantsuwa. A madadin wallahi sai a ce wal asri, an cire al ismul jalala ko ismul jalala al muqsamu bihi. Wawun tana da wasu ‘yan uwa bayan ita, akwai ba'un, ita ma harful qasmi ne, billahi. Akwai ta'un, ita ma harful qasmi ce, tallahi. An gane ko? To da haka wawun ɗin nan rantsuwa Allah yake nufi da ita. Ai wa uqsimu bil asri. Al asru a nan malamai suka ce ɗayan biyu ne, ko dai ana nufin zamani baki ɗaya, wanda zamani a cikinsa ya fara ne daga sakan na agogo, minti ɗaya, awa ɗaya, wuni ɗaya, kwana da wuni, sati, wata, shekara. Wannan shine asr, zamani. Da haka malamai suka ce Allah yana magana ne akan zamani, wanda shi Ubangiji yana da damar ya rantse da komai. To amma ka'ida shine duk abin da ka ji Allah ya rantse da shi, to abin yana da muhimmanci ka tsaya ka mai da hankali ka fahimta. Malamai suka ce wannan rantsuwa ce a dunkule tare da Allah ya yi ta a wawware. Allah ya yi rantsuwa da rana, ya yi rantsuwa da wata, ya yi rantsuwa da hantsi, ya yi rantsuwa da dare. Duk waɗannan yankuna ne na zamani. To amma yanzu shakundum sai rantse da shi baki ɗaya, da daren da ranar da safiyar da hantsin da watan da komai da komai. Waɗansu malaman sun ce al cikin al'asri al ce ta'arifiyya, tana nufin wani yankin na zamani, shi Allah shi ya san wanne yake nufi da shi. Daka al ce ahadiyya, al'ahadu zihni, Allah yana rantsuwa ne da wani yanki na zamani sananne, ko dai su ce zamanin da annabi ya rayu a ciki, ko kuma ana nufin zamanin da annabawa ke suka rayu a ciki, ko kuma zamanin saukar wahayi, ko kuma a'a al'asr ana nufin lokaci na sallar la'asar saboda muhimmancinsa, ko ma dai menene, zamani zamani, kowanne daga cikin waɗannan ɗin zamani ne. Sai Allah ya ce innal insana lafi khusr, shine jawabul qasmi, lallai ɗan adam yana cikin asara. Kalmar al-insan shi ma akwai alif da lami a cikinta, wanda malamai suka ce istigraqiyya ce li jami'il jins, ana nufin duk wani ɗan adam yana cikin wannan. Kamar innal insana khuliqa halu'a ne, kamar wa kana al insanu akthara shay'in jadala, wa kana al insanu li rabbih kafura. Al insan, al insan cikin wannan suka ce duk an ce istigraqiyya li jami'i jinsil insan, ma'ana dai da ni da kai da kowa da kowa Allah yake magana da mu a nan. Yace muna cikin asara. Abinda ake nufi da wannan, muna cikin garari, muna cikin haɗari, muna fuskantar ƙalubale. In mun sani mu sani, in ba mu sani ba ma mu sani. Abinda kawai yake fitar da mu daga wannan ƙalubalen shine abinda Allah yake illal ladzina amanu, sai imani. To kaga kenan wajibi ne in kana so ka fita daga ƙalubalen asara da taɓewa cikin wannan rayuwar, dole ne ka je ka san menene imani, domin shine wuƙar gindinka, shine tsirarka, shine abin da kaɗai Allah zai cece ka da shi ka fita daga cikin jinsin asararru, ko kuma abin da shine ake ɗauki ba daɗi a kansa a yau.
Da yawan mu ba mu san shi ba, sai dai sunansa muka sani. Yanzu da yawan mu, ba wai wancanan ka ba, Ahlus sunnan da zaka tattare suka riƙe wai me imani, zaka sha mamaki yadda za a yi maka definition iri daban-daban. Imani dai malam shine dai imani. Eh, yanzu da wani zaka tambaye shi, to me sallah? To sallah dai ita ce dai sallah. Ah, to ba haka ake nufi ba. Ba sanin shanu ake so kai wa imani ba, ba sanin shanu ake so kai wa sallah ba. Sani na ilimi, sani na karatu, sani na ka karanta ka sani. To dole ne ya ƴan uwa mu koma makaranta, mu je mu karanci addini, musamman uwa uba jigon addinin, arkanul islam, arkanul iman. Ubangiji madaukakin sarki ce illal ladina amanu, sai dai waɗanda suka yi imani, wa amilu salihati, kuma suka yi aiki nagari. Me aiki nagari? Fudail ibn Iyad ya ce aiki nagari sharuɗansa guda biyu ne. Na farko ya kasance khalisan, na biyu ya kasance sawaban. Shine ahsanu amala, kuma shine amalan saliha. Da Allah ya ce faman kana yarju liqa'a rabbih falyamal amalan saliha, kuma ya ce allazi khalaqal mauta wal hayata liyabluwakum ayyukum ahsanu amala. Yace ahsanu amala huwa ma kana akhlas wa aswab, wanda aka yi dan Allah kuma ya zama Allah ne ya ce ayi kuma aka yi kamar yadda ya ce. To da haka wanda yake so ya tsira daga haɗarin rayuwa, wanda yake so ya tsira daga tashin hankalin rayuwa, ya yi imani kuma ya aiki na gari. Wa tawasau bil haqqi, kuma mu gaya wa junanmu gaskiya ta hanyar riƙo da wannan addini. Mu daina wa junanmu mujamala, mu daina yaudarar kanmu da kanmu, mu daina ha'intar kanmu da kanmu. Yau idan mutum ya ce zai faɗi tsantsagwaron addini, sai a zo da da'awoyi na ƙarya na yaudara, ai raba kai zai yi. Ya da mun tuntuni Qur'ani ya gaya mana a raba muke. Afa naj'alul muslimina kal mujrimin la yastawi ashabun nari wa ashabul janna. Wa amma alladhina amanu bil salihati falahum jannatul ma'awa nuzulan bima kanu wa amma alladhina fasaqu. Qur'ani ne ya gaggaya mana cewa muna rarrabe, kuma haka za a je lahira. Litunzira yawmal jam'i la rayba fihi fariqun fil jannati wa fariqun fis sa'ir. Da haka wani ya tsaya yana ce maka wani a haɗa kai, a haɗa kai, to akan ni? Na farko dai baka isa ka ce Allah yana raba kai ba, amma Allah yana faɗar gaskiya ne dan wanda ya san bayi da gaskiya ya zama mai gaskiya. Allah yana faɗar ƙarya ne dan wanda ya san maƙaryaci ne ya daina ƙaryar, amma ba wai raba kai ake yi ba. Kuma duk lokacin da ka ji mutum yana cewa a haɗa kai, a haɗa kai, cuta ya ƙullo zai cuci al'umma. Kamar yanzu ne ana zaune a cikin mutane sai a ce ai caje, in ba kai sata ba za ka damu? Amma ɓarawo zai ce kaga za ku tada hankalin mutane, me kuma na caje? Saboda ya san ya ƙunshi kayan mutane. To ya kamata mu fahimci wannan. Allah Maɗaukakin sarki shi ya ce mu haɗa kai, kuma ya faɗi ƙa'idojin haɗa kai. In an bi wannan to shine haɗa kai. Matuƙar aka bar wannan to wallahi kai ba zai taɓa haɗuwa ba, ƙarya ne. Kuma mu gane bambancin haɗin kai da haɗin baki. Addini haɗin kai ya ce ba haɗin baki ba, amma duk wata da'awa da za a ce a bar kowane maɓarnaci ya yi ɓarnarsa, to da'awa ce ta haɗin baki. Ita kuma wannan shine ainihin munafurci. Yaquluna bi afwahihim ma laysa fi qulubihim yurdunakum bi afwahihim wa ta'aba qulubuhum. To da haka ya ƴan uwa, kar mu zama munafukai akan sha'anin addini, mu gaya wa kanmu gaskiya. Liyahlika man halaka an bayyina wa Yahya man hayya an bayyina, faman sha'a falyu'min wa man sha'a falyakfur, inna atadna lil-zalimina naran ahada bihim suradiquha. Magana ta ƙarshe ya ƴan uwa da zan tsaya akan ta, yana daga cikin abin da za mu ribaci waɗannan kwanaki da su shine yin azumi na sittu Shawwal. Hadisi ya tabbata cikin Sahih Muslim, hadisin Abu Ayyub al-Ansari. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce man sama ramadana thumma atba'ahu sittan min Shawwal kana ka siyami dahr. Duk wanda ya azumin watan Ramadana kuma ya biyo bayansa da guda shida na watan Shawwal, za a bashi ladan kamar ya azumci shekara baki ɗayanta. Wannan hadisi ingantaccen hadisi ne cikin Sahih Muslim, shekara 300 da wani abu ake aiki da shi. Maganar ka ce wani malami daga cikin malamai shi bai san shi ba ko bai yi aiki da shi ba, daman ba wata sunna da za a ce kowane malami a duniya ya santa. Hadisai nawa ne Imamu Malik bai san su ba?
Bal ma hasali shi kansa Imam Malik, Allah ya ji kansa da rahama, lokacin yana raye, bayan ya rubuta muwaddarsa, Khalifa Haruna Rashid ya ce, "Malik, kai min izini in sanya muwaddarka ta zama ita ce dastur, constitution, kundin tsarin mulki da zan tura dukkan biranen musulunci a rinka aiki da ita." Malik ya ce, "Ban yadda ba, saboda a cikin biranen musulunci akwai sahabban da suka rayu a can kuma sun san hadisai da yawa, ni ban san wannan hadisan ba. Da haka kada a je musu da abin da tabbas ne na ilimi annabi ne ya faɗa, amma ya zama fatawata ta saba, kuma a ce su bar na annabin su kama nawa. Ban yadda da wannan ba." Saboda duk malaman tarihi sun sani Imamu Malik bai taɓa barin Madina ba sai sau ɗaya da ya je aikin hajji Makka. A Madina ya karatunsa, a Madina ya zama malami, a Madina ya karantar, a Madina Allah ya karɓi rayuwarsa. Sahabban Annabi sallallahu alaihi wasallam kuma sun bazama tunda Annabi ya rasu, sahabbai suka kasa zama a Madina don su fita su yaɗa musulunci. Wasu zaka samu sun mutu a Turai, wasu har a nan Afirka akwai kabarurrukansu, wasu sun mutu a Asia, duk wajen yaɗa addinin musulunci. Kuma sahabban nan sun ɗauko tawaga-tawaga, labtu-labtu, mangala-mangala na ilimi na addinin musulunci sun yada a duniya. Da haka shi yasa duk mutumin da yake da ilimi da masaniya game da addini ya san cewa baya yiwuwa ka ce za ka taƙaita addinin musulunci akan fahimtar wani malami ko fatawarsa. Shi yasa ma Allah bai wajabta maka ka bi wani malami ba in ba manzo Allah ba. Manzo Allah ne kaɗai abin bin kowa, amma kowane malami yakan yi daidai ya kuskure. Inda ya daidai ka bi shi, daidan ka bi ba shi ka bi ba. Inda ya kuskure ka roƙa masa gafara Allah a wuce wajen. Shi kansa Imam Malik da kansa ya faɗa ya ce, "Min kullin yu'khadhu wa yuraddu illa sahiba hadha al-qabr." Yace kowa zaka karɓa daga wajensa kuma zaka mayan masa in bai dace da daidai ba, sai ma'abocin wannan kabari. Yana nufin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, domin ya faɗi wannan magana ne yana cikin masallacin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Da haka ya ƴan uwa, mu gane cewa yana daga cikin da'awa ta ɓata sa ƙafa ka shura hadisan Annabi sallallahu alaihi wasallama da da'awar cewa wai kana bin fatawar wani malami. Wannan cin amanar malaman ne, wanda dukkanin waɗannan malaman maganganunsu sun tabbata cewa idza sahha al-hadithu fa huwa mazhabi. In dai hadisin Annabi ya inganta, to ku ƙyale mu ma akan wannan muke, ku bi shi. Imam al-Auza'i yana cewa, "La tuqalliduni wala Malikan wala Shafi'iyya wala Thawriyya, khudhu min haythu akhadna." Kar kai riko na kankan da fatawata ko ta Malik ko ta Auza'i ko ta Sauri ko ta Shafi'i, ko riƙa daga inda mu ma muka riko, shine daga sunnar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam da littafin Allah. Wata rana Imamu Shafi'i ya fito daga masallaci, wani ya zo ya tare shi a hanya, ya ce, "Ya Imam, ga hadisi ya ce kaza, ya ce kaza, kai ne ra'ayinka?" Imamu Shafi'i ya tsaya ya kalle shi ya ce, "A ra'aita alayya rannana? Ka gani na fito daga coci ne da ɗamara irin ta Kiristoci? Ya za ka ce Annabi ya ce kuma ka rinka cewa ni ne na ce? Ni ɗin wa?" Imam Abdullahi ibn Abbas yana karantar da tabi'ai almajiransa, yana ce musu qala Rasulullah, suna cewa qala Abubakar, qala Umar. Sai ya dakatar da karatu, ya ce, "Ina ce muku Annabi ya ce, kuna ce min Abubakar ya ce, Umar ya ce. Wallahi ya kusata sama ta muku ruwan duwatsu ta kashe." Idan an ce Annabi ya ce, ba a maganar kowa fa. Idza qala ar-rasulu fasaddiquhu fa innal qawla ma qala ar-rasulu. Zaru kulla qawlin inda qawli Muhammadin fama aminin fi dinihi ka mukhatiri. Daka ya ƴan uwa, wannan ita ce sunna. Duk wani abin da ba wannan ba, to ba sunna bace ba, anguli ne da kan zabo. Daka magana cewa Imamu Malik bai san hadisan sittu Shawwal ba ko baya aiki da su, sai mu ce Allah ya ji kan Maliku, Allah ya masa rahama. Hadisai nawa ne Maliku bai sani ba? Suna nan da yawa, shi da kansa ya faɗa. To shikenan duk sai a tarkata hadisai a daina aiki da su saboda Imam Malik? Ka karanta littafin Raf'ul Malam an A'immatul Alam na Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah. Ba wai Imam Malik ba, sahabbai da yawa ma hadisai nawa ne ba su sani ba? Suna nan da yawa. Duk mutumin da kaga ma yana irin wannan magana bai san duniyar ilimi ba, bai san duniyar ilimi ba. Da haka Sheikhul Islam Ibn Taymiyyah a cikin littafin Raf'ul Malam an A'immatul Alam ya kawo irin waɗannan sunnonin. Ga hadisi kaza, ka kalli duk tarayyar Abubakar da manzo Allah, amma ga sunna kaza ta koyi gare shi, bai santa ba sai da aka gaya masa. Yo ba haka ba, hatta ƴaƴan Annabi sallallahu alaihi wasallama, na Fatima, sunna nawa bata sani ba sai da sahabbai suka gaya mata. Maganar rabon gado da ta ce a bata Fadak, Sai da sahabbai da sauran matan annabi suka taru akan ta suka ce mun ji wannan maganar daga babanki ba ɗaya ba ba biyu ba, mu kuma ba za mu iya saɓa wa mahaifinki ba. Duk dukiyar da kike so, in gaba ɗaya tirejarin gwamnati kike so mu zazzage miki, za mu baki akan dai mu saɓa wa mahaifinki. Da haka ba magana ba ce ta akwai wani ɗan adam da ya san komai na manzo Allah, babu shi. Shi yasa Allah subhanahu wataala ya tara masa mutane da yawa, matansa su suka san rayuwarsa ta gida, sai su gaya wa sahabbai wanda su kuma ba su san rayuwar gida ba, ta waje suka sani. Su kuma sahabbai su suka san rayuwar waje, sai su gaya wa mata wani abin da su kuma ba su sani ba, a waje aka yi shi. Wani lokaci annabi yana halin tafiya, sahabban da ba su bi shi ba ba za su san me ya faru a tafiya ba, wanda suka bi shi tafiya su za su gaya masa. Ka karanta maganganun sahabbai da ayyukansu za ka gani. Wani sahabin ya ce a nan sahabi wane ya ce min kaza, saboda lokacin da abin ya faru ni bana nan. Sayyidina Umar haɗa jari suka yi da wani abokinsa ɗan Madina don su rinƙa raba yadda za su rinƙa zuwa neman ilimi wajen annabi da kuma gudanar da rayuwarsu. Yau Umar ya tafi kasuwa ya je ya musu kasuwanci, shi wancan sahabi ya je makaranta ya kwaso ilimi. In an dawo Umar ya kawo riba, shi kuma ya kawo abin da ya sani na ilimi a raba. Gobe Umar ya zauna a makaranta, shi kuma gobe ya je kasuwa. Abdullahi dan Umar lokacin da annabi ya taho aikin hajji ba da shi aka zo ba, bai san me ya faru a hanya ba, sai daga baya ake gaya masa ga wani waje da annabi ya zo wajen nan ya tsuguna ya kama ruwa. Ibn Umar duk lokacin da zai wuce daga Madina ya tafi Makka, in ya zo wannan wajen ko baya jin tsuguno sai ya je wajen ya tuɓe ya tsuguna, sannan ya ɗaura wandonsa ya tashi. Ɗalibansa suke cewa me yasa muke ganin kana yin haka kullum in ka zo nan wajen kuma ba komai kake yi ba, domin da bawali kai zaka ce mu kawo ma ruwa, amma kawai sai mu ga ka kwance wando ka tsuguna. Yace an gaya min annabi da ya zo nan ya durƙusa, ni ko ban isa ba, waye ni annabi ya durƙusa a waje ni kuma in zo in wuce. To wannan shine yadda ake fahimtar sunna kuma ake aiki da ita baki ɗaya. Da haka ya ƴan uwa, mu ci gaba da yi wa kanmu da kanmu roƙo a wajen Allah ne ya ba mu sabati ya ba mu dace. Amma wannan zamani da muke ciki zamani ne na rigingimu da hatsaniyoyi. Mafi sharrin rigima da hatsaniya ita ce rigimar da za a sa maka shakka game da imaninka. Mafi sharrin musiba da za ta fuskanci ɗan adam a rayuwa shine a sa masa shakka game da addininsa. Wanda kuma duk wannan shakkar da ake sawa da wannan gubobin da ake fusowa al'umma, ba abin da zai yaƙe su daga zukatan al'umma in ba mu tashi mun jajirce mun yi karatun addini ba. Karatun addini shine abin da Allah Maɗaukakin sarki zai cece mu da shi daga waɗannan fitintunu na ƙarshen zamani. Amma addinin mu mu koma ɗaukarsa kawai a Facebook, wane ya ji ga wane, ba tare da muna bin malamai muna buɗe littattafai muna karatu ba, to mu sani cewa mun jefa kanmu a cikin bala'i, mun hau kan iska, muna tafiya akan abin da bayi da tabbas. Allah Maɗaukakin sarki ka tsare mana imaninmu. Allah ka yi mana maganin fitintunin ƙarshen zamani. Allah ka kare mu daga dukkanin wata shubuha ta masu shubuha. Allah masu rabon shiriya daga cikin irin waɗannan fitinannu, Allah ka shiryar da su. Waɗanda ba su da rabon shiriya, Allah ka yi wa al'umma maganin sharrinsu. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.